Sai Allah, kar mu gama kowa da bautan kowa sai Allah. Mun yi sa'a ga abokin mu Rabaran Yarima ya zo da shi muka yi wannan muzahara. Gashi ana hamma yayi jawabi, za a dora insha Allah za a gani. Yana wakiltan sauran Kiristoci ma daga wurin jana'iza suke, an musu rasuwa ya baro ya taho nan wurin saboda muhimmancin abin da ake. Yace wannan abun ƴan adamtaka ne, humanity ne, kuma dole su yi musharaka a ciki. Ba ga shi rabaran ne. Ga la'alla an gan shi daga na ai. To Rabaran mun daɗe tare da Rabaran Yarima da jama'ansa da sauransu, muna amfanar juna da shawarwari, muna tuntubar juna, muna kuma ganin menene zai zauna da al'ummar mu lafiya. Sannan zaluncin da ake mana a ƙasar nan da mu da musulmi da kirista duk ya shafe mu. Kasuwar mu ɗaya da kirista, kasuwa ɗaya muke ci, wannan man fetur da muke saye tare muke saye da su, da kuɗi ɗaya muke saye. Sannan kuma ba mu da rijiyar kuɗi, ba su da rijiyar kuɗi, da jibin goshi ake samu. Saboda haka dole tunda wannan tsarin da ita Najeriya ta ɗauka, wannan ƙasar ta ɗauka, tana biyan buƙatar Bankin Duniya. Wake da Bankin Duniya? Yahudu. Yahudu ne suka shata ma Najeriya wayannan ƙa'idodi: sai kun ƙara kuɗin man fetur, sai kun rage yawan albashi, sai kun daina ɗaukar ma'aikata, sai kun ƙara wutar lantarki, kuɗin wutar lantarki, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza, don ku biya mu bashin da kuka ci. Yanzu shine muke biya, ba mu ji ba, mu gani ba, ba mu ma ga inda aka kai kuɗin ba, ba mu san me aka yi da su ba. Mun dai ji a rediyo cewa an ciwo bashin biliyan kaza, banki ya ba da kaza, banki ya ba da kaza. To ba shi kenan ba. Wayannan mutanen ko kana kwance kana shuru shuru ba za su ƙyale ka ba sai buƙatar su ta biya. Ma abin da suka ce a cikin Talmud ɗinsu, idan ka ga mutum yana cikin rami yana miƙa hannu yana cewa jama'a ku taimake ni ku fito da ni, samu katon hoge ka rufe shi shikenan, saboda in ya fito na iya zama maka matsala. Wato ba maganan su taimaki mutane ba ne maganan su. Saboda haka maganan cewa exploiting, abin da ake nufi exploiting, wato sun dunga tatsan mu kenan, sun dunga tatsan mu kenan. Shekaran jiya sun ƙara kuɗin wutar lantarki wa kamfanoni, kamfanoni za su ƙara mana kuɗin kayan da suke kerawa. Shi ne abin da ke faruwa. Saboda me? Saboda tsarin na Yahudu ne. Su suka tsara tsarin, tsarin suke tafiya, suna da tasiri a Majalisar Ɗinkin Duniya, suke da kafafen watsa labarai, suke da manya-manyan kamfanoni. Babban bankin America na wannan Richard Shield ne, su wani mai gida ne na Yahudawa, shi ya gina banki, duk kuɗin America a wannan bankin suke tafiya. Me ya kawo ƙarshen John F. Kennedy? Saboda ya ce a share sunan Richard, a share wannan iyalin daga bankin ƙasa, aka share sunan, suka kashe shi. Dole aka dawo da sunan. Har yanzu bankin a ƙarƙashi. Yanzu Amerika suna gab da za su zanga-zanga ta gaba ɗaya, saboda ba su yadda suna ba da haraji, suna aiki, suna shan gumi, suna biyan haraji, ana kwashe kuɗin ana wato ainihin sayan makamai ana aika ma Isra'ila tana kashe ƙananan yara. Ila kashi 70 suna jiran a kira su su zo. Saboda haka akwai fata. Kwanan nan sun rubuta ma Sayyid Khamenei wasiƙa, suka aika mashi, suka ce ya kwantar da hankalinsa, suna nan lafiya kuma akwai fata. Abinda suke buƙata addu'o'i kawai suke ƙarin buƙata, amma 95 bisa abin da ke gudana nasara a hannunsu take, ba a faɗa ne. Saboda haka akwai fata, akwai fata. Kuma ranar da duk Isra'ila ta faɗi, to za ku ga mu ma nan za mu ‘yantu, domin tsarin zai canza, duniya za ta canza baki ɗaya. Larabawa kakakaf, baki ɗayan ƙasashen Larabawa ƙarƙashin Isra'ila suke. Kun ji sun yi shiru saboda Isra'ila. Kwanan nan suka aika ma wace ƙasa ce cikin ƙasashen Larabawa, suka aika mata cewa ko dai ta ba da haɗin kai wa Isra'ila, ko kuma za ta ɗanɗana kuɗa, za a turo masa Da'ish, za a turo masa 'yan ISIS da 'yan Da'ish, sannan kuma kuɗaɗen su suke bankunan Turai ba za su ƙara amfani da kokobo a ciki ba. Saboda haka dole su yi shiru su ba da haɗin kai, duk kuma haka suke. Saboda haka ƙasashen Larabawa bayi, man fetur da suke kuɗin na ƙasashen Turai tasiri babu, komi ya koma hannunsu. Kuma wannan ya nuna maka, yar fage ta nuna maka cewa Yahudi ke mulkin duniya tunda kaji sun yi shiru. Kuma ballantana mu nan miskinai Afirka, ballantana mu da aka rena ana ganin mu a matsayin bayi, to sai zama da renin ya fi yawa. Kuma aka samu waɗansu daga cikin shugabannin ƙasan wayanda su kuma ba su ma san inda kansu yake musu ciwo ba, ba su da kishin ƙasa, ba su da kishin al'umma. Ai cikin 'yan Afirka ma ai ba taro an lalace ba, mutanen Nijar suna kishin kansu, kuma mun ga yadda suka kishin kansu, suka kori Faransa, suka sabkar da abinci, suka kawo sauƙi ga al'umma, suna nan kuma suna ɗaukar matakai. To amma mu nan wurin kawai an samu wani sai a ɗauko mutum shekarar shi 84 a ɗora shi a kai, ko hanyar toilet bai iya ganewa sai an kai an nuna mashi, ballantana ya san me yake yi, ballantana ya san me yake yi.
Saboda haka sai a zagaye shi da yaran Yahudawa da wanda suka karantar da masu son azartar da kawai iya kashe a kamai ya dambara hannu a kamai takarda aka suka yi mu Buhari shekara ya 80 da wani abu bai san me yake ba, sai dai ka kame takarda ya sa hannu, sai dai ka masa takarda, shikenan suka sai kasan baki ɗaya. Gashi nan muna biyan bashi, ƴaƴanmu za su biya, jikokinmu za su biya. Anya malam za a tsaya haka? Muna da jagoranci da ya dora mu akan tafarki kyakkyawa da kuma wato ainihin tsayawa kyam akan manufa ba tare da wato ainihin hargitsi ko tayar da hankalin wani ba, cewa kawai kalma guda mun ƙi. Wannan shine kalma mun ƙi. Policy in an fito da shi bai mana ba za mu caccake shi sai mun kai shi kabari. In aka fito da wata manufar da za ta zalunce mu mun dinga diran mata kenan sai ta koma kabari, sai mutane sun daina marmarinta da sha'awarta. Radda kuma suka ce za su ga bayan mu, sai kuma Allah ya ga bayan su. Ai sun jaraba, ba sun jaraba ba, sun ga cewa in sun kawar da malam suka kawar da abin da yake da almajiransa, shikenan harka ta zo ƙarshe. Kuma wannan abu me ya faru? Sai abun ya ƙara bunƙasa, suka tambatsa shi a ko'ina. To ba bari suka yi ba. Isra'ila ya taimaki 'yan Falastinu, ya ji kan waɗanda suka shahada, ya ba marasa lafiya lafiya, mu kuma ya ƙarfafi gwiwoyinmu, ya ba mu tsayuwa kyam akan adalci, ya zama muna wa kanmu adalci da dukkan makwabtanmu da wanda muke zaune tare da su, domin addini shine ma'ana wanda ya fi ka kirki ya fi ka addini. Mutumin kirki shi ke addini. Saboda haka mu zama mutanen ƙwarai, mu zama mutanen Allah, ko Allah ya kula da mu, mu ɗaga hannu mu roƙe shi ya saurare mu. Irin wannan hali da muka samu kanmu a ciki, to muna bukatan mu kusanci Allah madaukakin sarki, mai masa abin da yake so domin ya tsamar da mu daga halin da muke ciki, mummunan halin da muke ciki. Kuma muna fata kuma Allah zai kawo mana ƙarshen wannan al'amari da gaggawa bi iznillahi ta'ala. Muna kuma gode ma kowa da kowa da ya musharaka a wannan wuri. Allah mai da kowa gidansa lafiya, ya hutar da gajiya, ya girmama lada. Kuma insha Allah kamar yadda aka sanar, yake yanzu lokacin juma'a yana karrabowa, gara mu ba masu haraman zuwa masallaci hanya din da filin insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Akwai kona waɗannan miyagun tutoci da sai masu kayan.